Wanda duk ya haɗa a cikin tumbinsa, uwar hanjinsa, inda yake zuba abinci, kifi da ƙwai, fa asabahu falijun, sai ciwon ɓarin jiki ya same shi, au laqawatun, ko kuma shanyewar fuska, fala yalumanna illa nafsahu. Kai ma sun ce ka zargi kowa, ka zargi kanka, kai ne kai ciye-ciye ka sababa wa kanka waɗannan matsaloli. Yanzu zan baka shawarwari wanda idan kai amfani da su za ka zauna lafiya. Ina kwamiti ko shugabannin cin albasa? Amma yanzu zan faɗi side effect, al'atharul janibiya na abin da ya shafi albasa. Duk wanda ya ci albasa tsawon kwana 40 a jere, idan ma kaga fuskarka ta yi butu-butu, ta yi kuraje, ta yi wani iri, ta yi cin zanzana, kar ka zargi kowa, ka zargi kanka. Saboda a jikin albasa akwai sinadaran da suke ɓata fuska, shine muke ce masa kalaful waja, a matsalar fuska. Saraka gaskiya ne albasa tana sa maganin sanyi, ana haɗa maganin azzakari da ita da sauransu, amma in ka fiye yawan cin albasa ka kai kwana 40 kana ci a jere, to sadaka duk abin da ya same ka na lalacewar fuska, kar ka zargi kowa, ka zargi kanka. Domin ana cewa wa man akala albasala 40 yawman fa asabahu kalafun fi wajhihi la yalumanna illa nafsahu. Daga cikin shawarwari wanda inda ka bi su zaka zauna lafiya, wa maniftasada, duk wanda ya shashawa, fa akala malihan, sannan kuma ya zo ya ci abinci mai gishiri, fa asabahu bahaqun aw jarabun fala yalumanna illa nafsahu. Likitocinmu na musulunci irin su Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da makamantansu, irin su Abu Nu'aym al-Asfahani, irin su Imam Zahabi, ga sunan irin su Suyudi, duk suna da sahihu, ko mu ce suna Tibbun Nabawi da sauransu. Wanda duk ya aka yi masa shashawa, aka yanka masa jiki, sannan ya zo ya ci abinci mai gishiri, to cin abincin mai gishiri zai sabbaba masa matsala. Daga cikin matsalar da zai sabbaba masa shine akwai bahaƙun wa jarabun. Albahaƙu shine wasu ƙuraje ne suke fitowa sai su ban maka tabbaran fari-fari. Jarab kuma ƙuraje ne suke fitowa kamar na ƙazuwa. To duk ɗan adam da aka yanka jikinsa, kar ka kuskura kuma ka ci abinci mai gishiri, wannan yana da matsala. Sannan a nan za mu ƙara fahimtar duk mutumin da ya ji rauni, to yana da kyau ya karanta cin abinci mai gishiri don ya zauna lafiya. Domin su abin da masu ce. Jama'a masu kallo da sauraro, kar ku manta kuna kallon tashar nan ta International Islamic Medicine and Clinic. Ga wanda ya zama farkon shigowa, to a ka'ida ya danna subscribing, ya danna liking, ya dan samun bidiyoyi wanda ya kama da haka. Sannan akwai magunguna wanda muka tanada, ruƙuya ce ga masu fama da matsalar shedanu, masu fama da matsalar sihiri, masu fama da matsalar abin da ya shafi kambun baka. An tanaji magani haɗaɗɗe gwajajje wanda aka yi shi a bisa sunnar Manzon Allah don taimakawa bayan Allah ga abin da ya shafi matsala ta aljini. Dukkanin mutumin da yake da buƙata, to zai yi magana, za mu taimaka masa duk inda yake a kai masa wannan magunguna da suka shafi sihiri. In dai magana a aljani ne, to an gama, sai dai wani abu insha Allah. Lambobin waya domin karɓar taimako: 08144613030 ko 08022999691. Manifta sada, wanda duk aka yi masa shashawa, aka yanka masa jiki, fa akala malihan, sai ya ci abinci mai gishiri, fa asabahu baqun, sai kuraje masu barin taban fari suka fito masa, au jarabun, ko kuma kazuwa, fala yalumanna illa nafsahu, kada ya zargi kowa, kansa zai zarga, shi ya jiya wa kansa. Wata shawarar ɗan uwa wadda idan ka kula da ita za ka zauna lafiya: ba a haɗa kifi da ƙwai. Kifi da ƙwai matsala ce. Ko ma ta yaya ne ka haɗa kifi da ƙwai a yare na likitanci yana da matsala, kamar yadda malamai suka faɗa, likitoci, domin cin kifi da ƙwai a shakuɗe yana sabbaba falij, ciwon rabin jiki, yana sabbaba laƙawatun, shine kaga mutum bakinsa ya haka.
Ya sami lakawa, lakawatun fi wajhihi, ai fuskarsa ta shanye. To me yake kawo wannan? Abin da yake kawo mutum ya ci kifi sannan kuma ya ci kwai, ko ya haɗe su lokaci ɗaya, ko kuma ya ci su dab da dab, ba a sa su a cikin uwar hanji tare a lokaci ɗaya, ba a yi, kuskure ne. Ko bayan minti 30 ne ma in ka ci kifi, to kamata ka biya wani abin, ba kuma ka biya kifin da kwai ba. Allah ya sa an gane. Ya suka ce ta su a doka ta likitancin, wa man jama'a fi ma'idatihi al-bayda was samaka, wanda duk ya haɗa a cikin tumbinsa, uwar hanjinsa inda yake zuba abinci, kifi da kwai, fa asabahu falijun, sai ciwon ɓarin jiki ya same shi, aw laqawatun, ko kuma shanyewar fuska, fala yalumanna illa nafsahu. Kai ma sun ce ka zargi kowa, ka zargi kanka, kai ne kai ciye-ciye ka sababa wa kanka waɗannan matsaloli. Daga cikin abin da yake kawo matsalar shanyewar jiki, ɗan uwa, akwai mutum in ya ci ya ƙoshi dam, sai ka tafi ban ɗaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ai ɗan uwa, babban matsala ce haka. A kawai da ka ci ka ƙoshi ka shiga ban ɗaki, wannan matsala ce. Sadaka yana da kyau a gane a gyara. In ka ci ka ƙoshi, kai wa maye wane ne ya ce ma ka ci ka ƙoshin? Ci a ƙoshi ma matsala ne, matsala ne kwata-kwata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana haka. Kai ko a wajen kafirai da turawa da waye sun tabbatar a ci a ƙoshi ma matsala ne. To don me ma za ka cika ƙoshi? Ka cika dam. Wa man dakhala hammama wa huwa mumtali'un, duk mutumin da ya shiga ban ɗaki zai yi kashi ne ko zai yi fitsari ne, alhalin cikin sa ƙoshe yake, fa asabahu falijun fala yalumanna illa nafsahu. Idan matsalar nan ta falij, stroke, ciwon ɓarin jiki ya same ka, kar ka zargi kowa, ka zargi kanka. Saraka zan zo zan ba da shawarar yadda ake shiga ban ɗaki insha Allah. Daga cikin abincin da ba a haɗawa akwai kifi da nono. Can mun ce kifi da kwai. Ina masu zuwa wajen masu indomi su je su ci kifi da kwai? To kun ji dai matsalolin da suke kawo ba. Sannan ina mai shan nono ya ci kifi, shi ma matsala ne. Ibn al-Qayyim ne ya kawo wannan a littafin sa Tibbun Nabawi, shafi na 381. Duk wanda ya hada a cikinsa, wa man jama'a fi ma'idatihi, a cikin cikinka ka hada me ka hada? Allabana was samaka, kifi da nono. To kai ma fa ana jin tsoron za ka haɗu da kuturta ko ka haɗu da barasun. Idan mutum ya haɗa kifi da nono a cikin cikinsa, kamar yanzu a kawo ma kifi ka ci, kana gamawa ka sha nono, yana da matsala. Wannan yana sababa abubuwan da muke ce masa juzam, kuturta. Yana sababa albaras, shine ƙurarraji, wanda in baka yi wasa ba za su iya cinye ma hannu, ƙurarraji haka. Ko kuma ya sama maka nikrisun. Abin da muke nufi da nikris, cuta ce mai tsananin zafi da take kama gaɓoɓin yatsa, musamman babban yatsa na ƙafa, shine nikris. Ciwon babban yatsa ko kuma ciwon gaɓoɓi na diddige, duka su tema ciwo. To kaga ɗan uwa, me ya ja maka sai ka sha nono ka sha kifi? Matsala ce. Na san wani sai ce ƙarya ne, sai na sha. To ka je ka sha kindirmo ma ka sha ka ci kifin, ina ruwan dakta? Ba ruwan hafizu. Hafizu nashi ya gaya maka. In ka ga dama ka ɗauka, in ka ga dama kar ka ɗauka. Ni dai shawara ce na baka, kamar yadda za ka kula da lafiyarka. Ga wata dokan nan ma, ga wata matsalan nan ma. In ka sha nono kuma ka sha nabif, akwai matsalolin da za su iya samun ka. Annabi shine kamar a ce nan nagaggen dabino, a asir na dabino, a samu dabino a cicciga shi da ruwa, sai a bar shi ya ɗan daɗe, wanda wani lokacin ma har ya iya bugawa ko bai bugar ba. Haka nan inabi, inabi shi ma a yi asir ɗinsa, a nike shi ya mai da shi ruwa, Ya daɗe ko bai daɗe ba, to shi ake cewa nabif. To a gurguje, duk mutumin da zai ɗauki inabi, ya sunan shi da Turanci? Rannan an taɓa kawo min a ofis. To inabin dai, inda ka ɗauke shi ka yi fruiting ɗinsa, ko kuma dabino ka yi fruiting ɗinsa ka sha, sannan ka zo ka sha yogurt, to wannan ka sababa wa kanka matsala. Za ka iya samuwa da barasun, cutar ƙuraje, au nikirisun. Za ka iya kamuwa kuma da ciwon babban yatsa ko ciwon gaɓoɓin a ƙafa ba ƙafa, diddigen ka zai ta ciwo, ko babban ɗan yatsan ka ka kasa taka shi, ko ka ji wani yamma a jikinka. To wannan shi ma wannan haka yake. Saraka akwai abincin da ba a ci, yan uwa, kamar yadda ya zo a cikin dokar: man jama'a fi ma'idatihi allabana wan nabiza, wanda duk ya haɗa a cikin cikinsa nono da kuma nannagaggen dabino ko nannagaggen inabi, ma'ana an yi fruiting ɗin ɗaya daga cikin wannan, sannan ka sha su, ko ka sha yogurt, sannan ka zo ka sha nannagaggen dabino ko nannagaggen inabi, za ka iya samuwa da cuta da take muke ce mata albarasu ta ƙurarraji. An gane? Za ka iya kamuwa da cutar niqrisun. Maradu niqris shine a ciwon da yake sa babban ɗan yatsa ya ciwo. To wannan shi kenan. Fala yalumanna illa nafsahu. Idan kaga ka samu wannan cututtukan, likitocin musulmai suka ce kar ka zargi kowa, ka zargi kanka. Daga cikin matsalar da ya kamata ka gane ka kula da ita, ɗan uwa, shine wanda duk ya mafarki ya kuma zubar da maniyi, bai yi wanka ba, sannan ya zo ya sadu da matarsa, to zai iya sa haifar ɗa majnunan au muhabbalan. Za ka iya samun ɗa mahaukaci, za ka iya samun ɗa dai haka haka almato. Kar ka kuskura kana da aure kai mafarki kana kwantawa ko kana mu'amala da wata macen, ko da matarka ne, sannan ka zubar da maniyi, baka je kuma ka yi wanka ba, sai kuma ka tafi ka sadu da matarka. Yin wannan zai sabbaba ka haifi ɗa mahaukaci. Allah ya gafarta mana. Ya dokar take? Shine wa man ihtalama, wanda ya mafarki, falam yaktasil, bai yi wanka ba, hatta wa bi ahlahu, har ya je ya sadu da iyalinsa, fawaladat majnunan, matar tashi idan ta haifi mahaukaci, aw mukhabbalan, ko kuma mai taɓin hankali, fala yalumanna illa nafsahu, kar ya zargi kowa, ya zargi kansa. Kar ka zargi kowa, ka zargi kanka. Masu kallo da sauraro, ku ji wannan shawarwari, ku kula, ku gyara. Kar ku manta kuna kallon wannan tasha ta magungunan musulunci mai suna International Islamic Medicine and Clinic. Duka waɗannan abubuwa akwai su a YouTube, suna nan da yawa. Wanda ma bai je channel ɗinmu ta YouTube ba, maza ka tafi can, akwai bidiyoyi, uncountable videos. Mu ma mu taɓa turancin, za ka fa'idantu insha Allah. Gashi nan a Facebook, gashi nan a TikTok. In ma yadda ya kama mutum, ka watsa masa wannan haɗi na addu'o'i da itatuwa da muka yi bincike na magana kora aljani ko sihiri ko maita, take zai warke. Da Allah, wa mallam yusaddiq falyujarrib wa yati. Wanda duk yake kokonto, da Allah ya gwada. Kai ka zo mu baka maganin kyauta ma, ka je ka gwada. In bai yi ba, ka je ka mun ban ma maganin mu na aljani ko sihiri. In dai ka sa kai amfani da shi bai ba, to an ban maka kyauta. Kuma ko baka da ko kwandala, ka zo za mu baka. In ka samu lafiya ka warke, ka zo sai ka biya mu, mu ma mu ji daɗi. Gaskiya ne, ni Hafiz Muhammad a yanzu ma ina faɗa, Allah ya mun baiwa ta zan iya cire aljani ko a ina yake a duniya, kuma ko ban je wajen ba, ba ma sai na je ba. Ina nan inda nake, kana nan inda kake, ka riƙe mara lafiyar, zan cire aljanin kuma da izinin Allah, kuma zai ciru, kuma da izinin Allah ya tafi kenan. In kuma kana so ka gwada ko ka yi musu, don Allah jaraba, ka aje mara lafiyanka a gida, ko ki aje mara lafiyanki a gida, ki mun waya, Ga halin da ake ciki, ni kuma da izinin Allah zan cire wannan aljanin. Ai yanzu an samu ci gaban da ma ba dole sai ga ni ga ka ba. Kana nesa ma za yau matsafa ma suka yi, matsafa suka yi haka, bare mutumin da zai addu'a. Matsafa suka koyi su yi abu daga nesa a hanyar tsafe-tsafen su, bare wanda zai ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, bare wanda zai amfani da sunayen Allah mafi girma, bare wanda zai yi addu'a irin addu'o'in da manzon Allah ya koyar, bare wanda yake addu'a da yaƙini, bare almajirin manzon Allah shine ba zai iya ba? Zai yi mana malam. Wanzamai a surkullansu su zai iya yi wa yaro aski yana gida, yana gida zai masa aski. A zai iya ɗaura mutum, ya ɗaura masa karaya kuma ta ɗauru, yana gida bai zo wajensa ba. Amma wannan hanyoyi ne na tsafi, mu ba ma tsafi. In kana so ka gwada ni, ka aje miliyan 100. In kana son in cinye miliyan 100, to ka zo min da abin da ya shafi wanda aljani ya gurguntar, wanda aljani ya makantar, wanda aljani ya kurumtar, wanda aljani ya hana tafiya, wanda aljana ta hana aure, wanda aljani ya riƙe wa ƙwaƙwalwa, wanda aljani ya riƙe wa mazakuta, wanda aljani ya sa wa masa rashin lafiya, an rasa yadda za a yi. Ni kuma ba na tunanin zan minti 30, da izinin Allah sai ka miƙe. Mai kallo da sauraro, daga makarantar Hafiz Kano, Najeriya. Ko ka san cewa idan ka ci kwai wanda aka dafa, dafaffen kwai, sai aka bashi ya huce, sai ka ɗauka ka ci kai dam, wannan zai sabbaba maka matsalar rabu, asma? Ɗan uwa mai kallo da sauraro, in dai za ka ci dafaffen kwai, to ana so ka ci shi da ɗumi. Kar ka kuskura ka ci dafaffen kwai in yi sanyi, yana ba da matsala a cikin ina alatul tanaffus, injinan da suke kula da numfashi. Na san wani zai jikin girkin bai gane ba, to bar mu karanta doka ta likitanci. Abinda aka ce, wa man akala baydan masluqan, duk mutumin da ya ci kwai masluk, in an ce masluk shine baydun mugalla fil ma'i, wanda aka dumama shi da ruwa har ya dahu, to shine wanda duk ya ci kwai wanda aka dafa baridan, sannan kuma ya zama kwan ya huce, wamtala minhu, ya ci ya ƙoshi da wannan kwan, fa asabahu rabun, sai asma ta kama shi, fala yalumanna illa nafsahu, kar ka zargi kowa, ka zargi kanka. To bari in baku kuma maganin asma. Shi kuma duba cikin littafin Al'ashab Dawa'un Likulli Da'in, shafi na 26, lamba ta 23. Na farko za a samu zuma cokali ɗaya. Na biyu a samu citta cokali ɗaya. Na uku a samu ruwan kal cokali ɗaya. Sai a zuba su a cikin ruwa waɗannan abubuwan, sai a tafasa. Idan an tafasa, da safe kafin ka ci komai sai ka sha kofi ɗaya za a yi ma, da daddare ka sha. Cikin sati ɗaya za ka warke daga matsalar asma insha Allah. Ba wani wahala. Cokali ɗaya na zuma, cokali ɗaya na citta, cokali ɗaya na ruwan kal, a zuba su a cikin ruwa a tafasa, ka sha da safe, ka sha da yamma. Maganar wannan ta kauce. Yaya dokar take ta likitanci? Yu'kadu kamiyatun min al-asli qadr finjanin wa zanjabilin wa kallin wa khallin qadar mil'aqatin min kulli sinfin, wa yulqa ma al-asli fi ina'in bihi ma'un wa yudhabu jayyidan wa yushrabu ala ar-riqi yawmiyan, fa innahu bi auni llahi khilal asabi'in yashfi ar-rabu tamaman. Ga dogon larabcin nan, ba larabci na zo koya muku ba, kawai dai in gaya muku a fa'idar, kawai in tankaɗe in baku wannan. Kana so ɗalibin ilimi ne kai, Ka duba cikin littafin Al'ashab Dawa'ul Likulli Da na Dr. Faisal, wani Balaraban Maka likita, shafi na 26, za ka je ka fassara da kanka. Mu koma karatu, yanwa masu saduwar aure, mun zo kanku. Ko ka san cewa duk wanda ya fara saduwa da matarsa sannan bai gama ba ya tashi, hakan yana sa masa tsakuwoyi a gabansa, yana kawo masa ciwon tsakuwa ta gaba? Kai, in dai ka fara mu'amala aure, to ka gama. Waye ya ce maka za ka yi mu'amala aure kana barin wayarka a buɗe don wani ya kira ka ya tada kai? Waye gaya maka ana yin mu'amala aure gida a buɗe, wani ya ƙwanƙwasa maka ka tashi, ko ya kawo maka uzuri? A'a, muna nan, zan zo in koyar da ku lokacin da aka fi buƙatar yin mu'amala aure kamar yadda likitoci suka faɗa, kuma zan karanto muku dokoki na likitocin inda suka farfaɗa. Mu ma likitoci muna da section, ake cewa section na dokokin ƙasa, dokokin land law. Yau malam, ku kaɗai ne za ku riƙa turanci, mu ma sai mu riƙa bubbugawa. To saboda dai ku sani, duk mutumin da ya zama yana saduwa da iyalinsa, wani uzuri ya sa ya gama, a ya tashi bai gama ba, to yana sabbaba masa matsalar hasatun. Mun ce hasad shine stone. Ba ku ji ana su kidney stone ba, su waye stone an sa? To akwai stone, mu ma da turanci sai mu ce penis stone, wanda wasu irin tsakuwoyi ne suke fitowa a gaban ɗan adam. Ya doka take? Man jama'a, wanda da ya sadu da matarsa, falam yasbir hatta ya firiga, har ya gama, fa asabahu hasatun, sai matsalar tsakuwoyi suka same shi na mahaifa. Daga cikin matsalar tsakuwoyin nan shine jin fitsari da jin zafi da raɗaɗi, wayo zafi da sauransu. To fala ya lumanna illa nafsahu, kar ya sake zargi kowa, ya zargi kansa. A ɗan uwa mai kallo da sauraro, sunana Hafiz, Kano, Najeriya. Ko ka san da cewa duk mutumin da ya je yana ta kallon madubi da daddare, yana ta haka, yana duba madubi da daddare, wannan zai iya sawa ya samu matsalar cutar ɓarin rabin jiki? Wannan zai iya sawa ya samu wasu cututtukan da aka rasa gane kansu. Kallon madubi da daddare matsala ne babba, saboda haka ya kamata a daina, bai kamata ba kwata-kwata. Yaya dokar take? Dokar da ta hana a kalli madubi da daddare wanda yakan samu matsala. Wa man nazara fil mir'ati, wanda duk yake kallon madubi lailan, cikin dare, ga fa matsalar da za ta iya samu. Fa asabahu laqawatun, sai laqawa shine ciwon nari tauyewar fuska haka, shine laqawa. Aw asabahu da'un, ko kuma wani ciwo ya same shi mara jin magani. Fala yalumanna illa nafsahu, kar ya zargi kowa, ya zargi kansa. Jama'a masu kallo da sauraro, zan tsaya nan. Idan kun ji daɗi, ku yaɗa wa al'umma wannan su amfana. Sunana Hafiz Muhammad Shuwaki, Kano, Najeriya. Nambobin da ake turo mana da tambayoyi: 08144613030 ko 08022999691. Don Allah, duk wanda zai kira mu kawai, "Salamu alaikum malam, matsala ta kaza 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 kaza" kawai. Amma abin nan yana ɗan damun mutane da yawa. Ka kira mutum, "Salamu alaikum, ya gida, ya aiki? Daman na ga nan baka ne a gidan TV, na ga nan baka a gidan rediyo, na ga nan baka a Facebook, na ga nan baka a TikTok, shine na ɗauka Nake so in yi magana. Ai duka wannan kaya kawo halar duk na sani, duk wanda ya ɗauki namba ta na san kawai a kafofin sadarwa ya ɗauka. Kawai salamu alaikum, wa alaikum salam. Ai shi kenan, ba sai mun gaisa ba ma. Da Allah, ciki na ne yake yawan ciwo, ya za a yi? Ya za a yi? Wani shawara zan baka? Take zan ci gaba da ma tambayoyi. Me ka ci? Ka taba ganin ya taba ciwo dama? Ka taba zuwa asibiti? In ka je asibiti, mai asibiti suka ce maka? Sun baka magani? To nan take za mu ci gaba da maganganu. A'a, daman wallahi matata ce tunda muka na sani a cikin littafin, a ya sunan shi, yana nan littafin, a subhanallah, yana nan littafin, an mantar da ni shi. Subhanallah wal kamalu lillahi, bari in tuna shi. To a cikin littattafai da suke a nan dai, nan a cikin wannan takardun ya kawo cewa in za ka gana da mara lafiya sai ka ji tarihin cututtukansa na baya, sai ya ma dogon bayani. Gaskiya ne, haka yake, amma shi akwai lokacin da likita yakan buƙaci dogon bayani. Akwai ciwon da kawai in dai ka fara masa magana zai fahimci me ya faru. Shi zai tattambaye ka abubuwa, ba kai ne zaka bashi labarin ba. Wataƙila labarin da zaka bashi ba shi ke buƙata ba, ko yana da uzurai da yawa. To dai Allah ya mana rahama ya gafarta mana. A rabbana taqabbal minna innaka.
Babban illar da istimna'in yake sawa, kankance al'aura ta ɗan adam. Ku tambayi masu istimna'i, za ka ga al'aurar su kamar yatsa ta koma, ta tattare, ta noke. Na biyu shine baka isa kai minti 5 kana tarawa da iyalinka ba in dai kana istimna'i. Me dalili? Dalilin farko, ƙwaƙwalwarka ce take sawwara maka kawai ka kawo mani ba tare da mace ba. To in kana so ka magance wannan matsalar, to shi wannan akwai magani wanda in Allah da za ka warke. A babban matsalar da istimna'i yake kawowa bayan nan shine rikicewar tunani.